Media.
Shi kaɗai ba shi ba. Wane ne ya yi wa Allah godiya? Ya hana yin abin da ba daidai ba. Wani gwarzon gidan Abu Talib ne wanda ya yi.
Wannan ce ta sa muka ce to ba mu da abin da za mu yi a wannan wata illa mu fito kwanmu da kwarkwatarmu, mu zagaya, mu nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala farin cikinmu da wannan rahama da ya yi mana albarka da ita. Yanzu kuma ga mu a gidan marayu.
Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imra'in ma nawa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, barkanmu da haɗuwa a wannan rana ta 1 ga watan Rabiul Awwal, wadda ta daidai da 27 ga watan September. Mun zo wannan gida na yan uwanmu marayu kamar yadda injina Sufyan ya faɗa. Dan ba burga ba ne ya cika ba baraya ba ne. Annabi alaihi salam yana cewa tun daga duniya na shigar da ƙara gaban Allah akan mutum biyu. Wato mutum biyu nan ni ne zan tsaya musu ranar lahira. Wato shari'a ce za a yi, a duba girman shari'a. Amma mai shigar da ƙara shine manzon Allah. Ina ne kotun filin alkiyama? Wane ne mai hukuncin Rabbul Izzati wal Jalal? Su wane ne ake nema musu haƙƙi? Maraya da mace, in ji annabi. Duk wanda ya taɓa wa'annan biyun, ni zan yi shari'a da shi ranar lahira. Mace da maraya. Kamar tambayan annabi akai waye maraya, sai ya kasa mana maraya gida biyu. Wato akwai maraya wanda yake da gata, za a mutu misali a ce an ban mashi filaye kaza, gidaje kaza, kuɗi adadi kaza, an ban mashi tireloli da sauran abubuwa. Ko? Annabi sai ya ce wannan naku ne, a je a kasa dukiyarsa a bashi haƙƙinsa. In ka gana shigo ciki to dan neman dukiyar za a yi, sai annabi ya shigo ya kwato mar haƙƙinsa. Wannan ko a duniya ko a lahira sai an yi wannan. Maraya na biyu kuma wanda za a rasu ba a mar komai ba, ba uwa misali, ko ba uwa ba uba, ko ba uba, ba kuma wani abu da za a ce wannan zai iya amfana daga mata'in duniya ya raya shi.
Annabi sai ce to wannan nawa ne, ni ne gatansa, ni ne gatansa, iji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin irin wannan gatan ne shi ba fitowa zai ce na ɗauki wannan, sai ya kirkiri wannan gwamnati spiritually. Sai kaga Allah ta'ala yayi wani guri dan ya a dinga jin kan maraya. Kuma wannan a nan gurin tunda shi wa ma arsalnaka illa rahmatul alamin ne mukamin sa ko komai kafircin ka zai ka iya aiki baka ma san kayi ba. Ina fata an fahimci wannan. Da haka ƴan uwa, Allah subhanahu ta'ala yana faɗi a littafinsa, wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Kai aiki tukuru dan neman abin da Allah ya tanadan maka ranar lahira, amma kar ka manta nasibinka na duniya, rabanka na duniya. In ka samu raban, ka kyautata yadda Allah ya kyautata maka. Ba lalle sai ka zama mai kuɗi kamar Alhaji Salmanu ba, ko sai ka zama ɗan abin nan kamar Sufiyanu ba. A'a, gwargwadon yadda Allah ya yi ka. Idan naira 1,000 ne income ɗinka a shekara, Allah ya baka abin da za ka iya wato jin kan wani da shi. Ko naira 1 ne ka cire ka ce wannan, kamar yadda na faɗi a can, ni ɗan aiki ne, in tuna mana misali ne, in tuna mana, ba lalle sai da ni za ka zo nan ba, mun dai kawo mun nuna wasu ba san nan ba. Amma duk sanda ka ji wani dugu-dugu to ka zo wato ka kwaci kanka daga jarrabawar Allah ta hanyar kyautatawa maraya. Ina fata an fahimci wannan. Ina fata an fahimci wannan. Ban ce ba maraya a unguwarka ba, ba kaza, amma kana typical maraya na gaske to sai kayo nan. Wani tsintarsa akai, wani kaza, wani in ka ji yadda abin zai ɗore ma kai. Wace kalan mun zo wata ta yi tambaya, abin ya min daɗi. An tsinto yaro an ajiye shi, meye sunansa? Hajiya take cewa duk ɗan da ka gani a nan gurin sunansa Muhammadu. A gani? Su da haka wannan gidan na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A gurgurda saboda yanayi ga yan a rana, zan ba wa abin magana ga Hajiya, ita shugabar wannan gida take ta ɗawainiya da ita ce a can Torre Home da makabaru. Kuma alhamdulillah, to nan ba gashi mun gadi take ƙara gidan ke ƙara haɓaka da ta zo. Allah tabaraka ta'ala ya ƙara miki daraja, ya ƙara miki baiwa da haske, ya kuma ɗora ki akan dukkan muƙamin da ya cancance ki saboda arzikin sayyidul wujudu ala mashhud. Na'am.
Mune muku barka da zuwa da yi mana fatan alkhairi da marhaba da shigo wannan wata mai alfarma, da fatan Allah ya ba mu albarkacin da ke cikin wannan wata mai alfarma, Allah kuma ya ƙara wa annabi daraja.
Alhamdulillah alladhi kashafa al-hijaba min al-khayr al-bariya wa an'ama al-khalaqa bi wujudi kawkab al-inayati ar-rabbaniyya wa razaqa al-ibada bi wiladati khayr al-wujudi ala al-asariyya wa ba'uth bi arzaqihim al-azaliyyah al-abdiyya sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwanmu masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a duk shekara nan yana daga cikin inda muke zuwa muga yunƙurin ko ƙoƙarin wasu 'yan uwanmu daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai da ganin ginin nan ka san ba shi samar da kansa ba, samar da shi akai. Kuma kai da ganin mutanen da muka shiga muka gani, wasu ke kuka, wasu ke fita hayyacinsu, kai ka san masu kula da su ba ƙaramin aiki suke ba, ko da me ake ba su. Annabi alaihi salam yana faɗa mana cewa bu'ithtu li utmima makarimal akhlaq, aiko ne akai dan in cika kyawawan ɗabi'u. Wato kyawawan ɗabi'u shine jin kai na ciki. Ya zaka ji kan ko ƙaƙa wanda ka fi shi falala? Ko yanzu misali a ce wannan Allah ya hana su lafiya wacce kai kake gani a zahiri, to tun da ka fi su wannan lafiyar ya kamata ka ji kansu da abin da Allah ya baka. Yanzu duk cikin su ba wanda zai iya zuwa misali makaranta, ko in ba shi da lafiya ma ya yi bayanin ga halin da ke ciki, ko kuma mutane ne, kuma mutane ne. Dukkaninmu muna karanta cewa wanda ya taimaki wani, ko man yassara ala mu'sirin yassarahu Allah, wanda duk ya buɗawa wanda ke cikin matsi, shi ma Allah zai buɗa mushi. Ko mun zaɓi wannan wata ne da wannan rana 1 ga Rabiul Awwal don ita ce rahamar Allah ya bayyana a cikinta. Annabin da ya koyar da mu duka irin wannan kyakkyawar rayuwa ne. Ko wani abu ya burge ni kwanaki, ina sauraron rediyo, sai na ga an sako wani abu a labarai, wato sai na fashe da kuka. Me aka sako? Wani wanda ba musulmi ba yana bayanin shi a cikin addinin sama malami ne, amma sai ya je wani gari tafiya don aiwatar da aikin addinin nasa. Yace sai suka wulaƙanta shi, mutanen da ya je gurin suka hana shi masauki balle abinci. Yace sai na tunani da nake zaune da musulmai, in je in same su mana. Ya fito ya ce na dinga tambaya ina na gidan liman. Da je da samu gidan liman, ya ce I just say assalamu alaikum, shikenan. Yace he was eating his garau garau. Sai ya kira ni, zo ka zauna mana, ga cokali. Bai tambaye ni daga ina nake ba, bai tambaye ni sunana ba. Wannan assalamu alaikum din ta daidaita tsakaninmu da shi. Yace mu ci abinci tukunna. Sai bayan mun gama cin abinci, tambayin daga ina nake, sanar da bashi labari, ya bani masauki. Wato irin wannan amincin da manzon Allah ya kawo mana, ya gina mana kyakkyawar rayuwa mai daɗi, ita ce muke ta tuna wa junanmu, kar mu bari ta tambaɗe. Ko irin wa'annan ayyukan su ne aikin da addinin manzon Allah kenan. Khairul muslimina man salimal muslimuna min lisanihi. Mafi alkhairin musulmi shine wa? Wanda musulmi suka kuɓuta daga harshen sa da hannunsa. Ko in zaka faɗi akan kowa, faɗi me? Alkhairi. In zaka aikata akan kowa, aikata me? Wannan shine musulunci. Babu aya ko hadithin da zai ce in baka kafirta wani ba za ka shiga aljanna ba, ko ba za ka zama mutumin kirki ba sai ka ce wani ba mutumin arziki ba ne. A'a, aikin ka shi ke nuna wane ne kai. Ina fata an gane. Mu ɗauki irin wannan ayyuka duka. Muna da hadithin mace da ta bawa kare ruwa, ko karuwa ce, baghyan saqat qalban, karuwa ta bawa kare ruwa ta shiga aljanna. To ya wa'annan mutanen in har dalilin kare za shiga aljanna? Muna da sani kuma wacce ta kulla mage a cikin ɗaki, dalilin kulla mage da ta yi a ɗaki ta hana ta abinci, ta shiga wuta. Masoya manzan Allah, da haka mu dawo da hankulan mu jikinmu. Musulunci ba zafin kai ba ne, aiki ne zunzurutu kuro, aiki ne zunzurutu. Ka tausaya wa na ƙasa da kai, ka girmama na sama da kai. Ina fata an gane. Maƙoci ya ji kan maƙocinsa.
Musulunci ya nuna mana ɗa ya bi iyayensa, ya nuna mana mace ta bi mijinta, miji kyautata wa matarka, ya nuna mana mu kare alfarmar junanmu. Kowane musulmi akan musulmi, in ji Annabi, haramun ne ya taɓa jininsa ko dukiyarsa ko mutuncinsa. Hatta inuwa, wannan bishiya ce ko, Annabi ya ce a kula da inuwar da ake zama, kar ku bata ta, kar ku zubar da yawu, kar ku yi fitsari a cikinta. Magudanar ruwa, manzo Allah ya ce a kula da ita. Magudanar ruwa, gurin da gishiri ake iba ko kanwa, kar ku yi bayan gida a gurin ko ku yi fitsari. Wannan shine musulunci. Ya koya mana kyakkyawar rayuwa ne. Da haka yan uwa, lalle ba girmama watan da Annabi ya bayyana a cikinsa, saboda irin wannan aminci kaɗai ya isa. Ina fata an fahimce mu, ina fata an fahimce mu. Da haka muna ƙara godewa Allah da ya sanya mu a cikin masoya Annabi, waɗanda kuma suke ƙoƙarin neman hanyoyin da za su kyautata wa al'ummar Annabi cikin komai. Da haka duk abin da Allah Ta'ala ya baka nan gurin, ni ina kawo mutane ne karo sila ko, amma ba lallai sai da ni zaka zo ba. Ko akwai wanda muke da su yau ba su nan, haka ne, wataƙila gobe ka ga sun zo su ma. Ina fata an gane. Wato dai in ka zo yau, to wa'annan bayin Allah kowane lokaci suna buƙatar ka. Akwai wani ba Allah za mu gan shi a nan, sunansa Ahmadu. Kun ga yadda suke ko magana wasu ba sa yi, shi ma yana nan zaka gan shi, amma duk Litinin da Alhamis sai ya yi azumi, wanda ko tsarki ba zai iya kansa ba sai an mar. Zaka gan shi yana zaune a nan wurin. Duk Juma'a sai an tura shi an kai shi masallaci. Ya yadda Allah ne ubangijinsa, kuma ya yadda Annabi ne manzansa, amma kuma ka duba yadda Allah ya yi shi ko. To ganin su ya sa mu ƙara godewa Allah, ganin su zai sa mu ƙara girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. So.
Muna muku barka da zuwa, muna kuma taya juna barka da zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna miƙa godiyarmu a gare ku na cewar duk shekara ba kwa mantawa da mu da wannan 'ya'ya namu. Muna godiya a madadin mai girma kwamishiniyar mata da walwalar jama'a da su yaran gidan da ma'aikata ga baki ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara mana soyayya fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Mun gode ƙwarai, Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi, hidimar da ake yi Allah ya sa a mizani. Allah ya sa a mizani. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana kusanci.